Masu suka Bello Matawallen Muradin 'yan Arewa ƙarya suke yi, siyasa ce, farfaganda ce, kuma ba za su iya dakushe shi ba kan ƙara mashi ƙwarin gwiwar da yake na ganin cewa an samu tsaro a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Makamai kaɗai da aka amsa a ƙarƙashin jagorancin Bello Matawallen Muradin, wanda jami'an tsaro sojojin Najeriya suka ansa daga hannun bandit, sun yi makami 10,000 wani abu. Me yasa mutane ba su iya hitowa su riƙa yaba ma Bello Matawallen Muradin kan irin wannan nasarorin da ake samu na ɓangaren tsaro? To kaga dole irin wannan sai mun riƙa shigowa cikin irin wannan shirin domin mu ƙara wayan mu al'umma da kansu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Najeriya da kuma al'ummar Arewa gabaki ɗaya. Mun shigo cikin wannan shiri mai albarka domin mu ƙara yaba ma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a ɓangaren tsaro da kuma irin nasarorin da ake samu a cikin wannan gwamnati mai albarka ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. So mun shigo cikin wannan shiri domin mu ƙara jinjina ganin yadda mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya amince da a yi wannan 'yan sandan jihohi domin ƙara ba da tsaro a ƙasa da kuma ƙara kare dukiyoyin al'umma. Kuma a kwanan nan aka yaye sojoji sama da mutum 8,000 a Najeriya ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro Bello Matawallen Muradin. Aka yaye wa'annan matasa sojoji a Najeriya wanda za su shiga dajijjika domin yaƙi da wa'annan 'yan iskan bandit wa'anda gwamnati ke yaƙi da su ba dare ba rana. So kaga in ka ɗauki irin wannan nasarorin da ake samu, ba abin da ya kamata mu ƙara jinjina ma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu sai mu ce alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Kuma shi ƙaramin minista, irin yadda yake ba sojojin Najeriya haɗin kai tare da ƙara masu ƙwarin gwiwa kan matsalar tsaron nan da su tashi, duk inda zaka ga an samu wata matsala zaka ga ƙaramin minista Bello Matawallen Muradin, wanda shine ƙaramin minista na tsaro a Najeriya, zaka ga yana tashi ya je ya taka har wannan wurin, ya je ya ƙara ma sojojin Najeriya ƙwarin gwiwa. So kaga ba ƙaramar nasara ba ce irin wannan wadda aka samu, wanda muka ga ya kamata a matsayinmu na 'yan Arewa masu kishi mu shigo mu ƙara jinjina ma wannan gwamnatin ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma shi wannan minista na tsaro Bello Matawallen Muradin. Ko a kwanan nan na ga yana ƙara jinjina ma sojojin Najeriya a wani fareti da na gani, yana kira gare su da kar su ɗaga ƙafa ga wa'annan 'yan iskan bandit ɗin masu kawo mu mutane matsala a faɗin Najeriya. So kaga minista, masu suka Bello Matawallen Muradin 'yan Arewa ƙarya suke yi, siyasa ce, farfaganda ce, kuma ba za su iya dakushe shi ba kan ƙara mashi ƙwarin gwiwar da yake na ganin cewa an samu tsaro a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Yanzu in ka ɗauki makamai kaɗai da aka amsa a ƙarƙashin jagorancin Bello Matawallen Muradin, wanda jami'an tsaro sojojin Najeriya suka ansa daga hannun bandit, sun yi makami 10,000 wani abu. Me yasa mutane ba su iya hitowa su riƙa yaba ma Bello Matawallen Muradin kan irin wannan nasarorin da ake samu na ɓangaren tsaro? So kaga dole irin wannan sai mun riƙa shigowa cikin irin wannan shirin domin mu ƙara wayan mu al'umma da kansu. Yanzu in ka ɗauki hanyar Kaduna to Abuja, yau sharaban da tun da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya hau shugabancin Najeriya ba a ƙara ɗaukar wani ɗan adam ba a bisa wannan hanya. Ba hanya ba ce Tabbas ke gare ni.
Akan wannan magana.
To waye sai ya ce ƙarya ne? Mutane ne suke zuwa su ɗauko tsohon labari, kila abin ya faru ga baya a tsohuwar gwamnatin da ta gabata, sai su ɗauko shi su kawo shi yanzu domin ɓatanci. Ka gane? Kuma yanzu Kaduna to Abuja ba arewa ba ce? Ministan da ke gare mu Bello Matawallen Muradin ɗan Zamfara ne, ba arewa ba ce? Bai kamata a yaba mashi ba saboda ganin irin yadda yake ba sojojin Najeriya goyon baya da kuma yadda yake ƙara masu ƙwarin gwiwar a fito a yaƙi wannan matsalar ta insecurity da muke da ita? So mu muna kira
Maganganun da kake, sai mutane su tunanin kamar shi minista fa shi ke hita da kanshi yana wannan yaƙin yadda kake ta
Ai ko minista bai hita da kanshi bai wannan yaƙin, ai su masu yin yaƙin tare yake da su, kuma yana ƙara masu ƙwarin gwiwar na cewa su fita su yi wannan abin. Kuma ƙarƙashin shi, shi yana cikin wa'anda ke jagorantar yadda za a yi a samu zaman lafiya a Najeriya. So kaga abu ne mai kyau wanda muka ga ya kamata mu shigo mu yaba mashi.
Gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tana yin ayyuka da yawa. In ka ɗauki yanzu motoci masu sulke APC guda nawa aka kawo ƙarƙashin jagorancin ministan tsaro? Me yasa mutane ba su faɗin wannan abin alherin da aka samu a zamanin shi wannan Bello Matawallen, da zaka ga 'yan arewa suna hitowa suna cewa ministan tsaro daga arewa yake, ministan tsaro yayi kaza, yayi kaza? Me yasa ba su hitowa su faɗi irin nasarorin da aka samu a cikin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu?
Kana ganin ba abin suka ba ne ya yawa shi yasa?
Ba ai bari, ita siyasa dama dole sai ana suka, amma kada suka ta yi yawa. Ya kamata mutane su san in ka je kana ɗan Najeriya ka ce Najeriya akwai matsalar tsaro, so ka kashe ƙasar ka ne. In kana ɗan Katsina ko ɗan Zamfara ko ɗan Sokoto ko ɗan Kebbi ka hito ka ce akwai matsalar tsaro, ka kashe jihohinka ne. In wani na da sha'awar ya zo ya investing a wannan yankin, ba zai zo ya kawo dukiyar shi ba ya investing, al'ummar wannan yankin su haƙura su samu abin da za su dogara da shi. So kaga irin wannan abubuwan mu ba za mu bari ba. Dole za mu riƙa shiga cikin gidajen kafafen yaɗa labarai muna gaya ma al'umma irin nasarorin da jami'an tsaro suka samu, wanda ba dare ba rana tsaye suke kansu kare dukiyoyin al'umma kuma su kare al'umma a faɗin Najeriya a ƙarƙashin shi wannan shugabancin na mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Yanzu kenan kana nufin ka ce wannan ƙoƙarin da jajircewar da ka ce shi honorable ministan tsaro yana yi ya cancanta ya zama ka
Ba ai Bello Matawalle ba abin da bai cancanta ba ya zama a Najeriya.
Ba shekarar 2027 kenan.
Ban ji ba abin da ka ce.
Na ce kana nufin wannan jajircewar da ka ce ta shi ministan tsaro yana yi, Bello Matawalle, kana iya alakanta shi kenan da wato ya cancanta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mutane su zaɓe shi kenan.
Sosai, Bello Matawalle ai gogaggen ɗan siyasa ne. Na taɓa gaya maka a hirar da ne na ce shi ya jagoranci yaƙin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na Arewa, kuma ƙuri'a nawa shugaban ƙasa ya samu a Arewa? Kuma ko yanzu Bello Matawalle ya hito cikin hidimar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, ina tabbatar maka da al'umma za su ba shi goyon baya 100% saboda ganin irin jajircewar shi da ya yi da kuma yadda yake tsaye ba dare ba rana kan ya tallafa ma al'ummar Najeriya kan ɓangaren ba su tsaro. Kuma wurin da aka bashi ya riƙe, an ga irin ƙoƙarin da ya yi, kuma an ga yadda ya ba mara kunya, kuma an ga irin yadda bai ba shugaban ƙasa kunya ba. So kaga wannan irin wannan abin dole ne mu matsayinmu na 'yan arewa wanda muka hito daga yankin arewa kuma muke zaune inda ake da matsalolin tsaron nan, muka ga irin ci gaban da ake samu, so ya kamata mu riƙa shigowa cikin wannan shirin mu yaba ma shi Bello Matawalle da kuma gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu.
Honorable Abba, a firarka da ta gabata mafi yawanci mutane da suka yi comment wasu sun yaba cewa eh lalle abin da ka faɗa gaskiya ne, yayin da wasu kuma suke ganin cewa a'a wannan
To ai yanzu lokaci ake na siyasa, ba za ka iya raba mutane da magana ba, amma su masu sukar Bello Matawalle da kuma su masu suka shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, da yawan su zaka ga yaran su Atiku ne ko su Obi. So kaga mutane ne wa'anda in suka zo babu ma tabbas ɗin da za su iya kai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu iya taɓuka ma Najeriya. Da kuma su ba masu da mutane jajirtattu irin su Bello Matawallen wa'anda za su iya ba amanar tsaron ƙasai, yadda za a tsara ƙasai a kuma riƙa samun tsaro a cikin Najeriya. So kaga irin wannan ba ƙaramar nasara ba ce ba wanda ya kamata mu riƙa haɗi. Yanzu ko a kwanan nan sojojin Najeriya da ke aiki a Maiduguri suna ta kama wa'annan mutanen masu tada ƙayar baya a Najeriya. So ba abin ayaba ba ne? A kwanan nan a jihar Kebbi sojojin Najeriya sun ceto wasu mata da 'yan bandit suka yi kidnapping. Me yasa mutane ba su hitowa su faɗi irin wa'annan nasarorin da aka samu a gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu? Ko a shekaran jiyan nan sojojin Najeriya haɗin gwiwa da JTF da su security na Najeriya sun kama wani mai kaima ɓarayin daji alburusai. Gashi nan zaka ga ana ta yawo da bidiyon shi. Ba abin ayaba musu ba ne? Mutanen nan wasu ma suna da 'ya'ya, suna da iyali. Ya kamata al'umma in suka ga sun yi abin ayaba musu su riƙa shiga suna yaba musu kuma suna ƙara jinjina musu. So wannan shine abin da ya kawo ni a cikin wannan shirin.
Ka ce mafi yawancin masu suka yaran 'yan siyasa ne. Su sauran talakana kana nufin sun gamsu da mulkin Tinubu?
Ai da yawa duk wanda ake yanzu duk ɗan ƙaramar hukumar Batsari ya sani ta jihar Katsina. Rabon da aje Batsari a kashe wani ko a ɗauki wani kusan shekara 1.5 kenan. Ɗan ƙaramar hukumar Jibiya na jihar Katsina ya sani. Rabon da aje Jibiya a ce bandit sun zo sun kashe wani ko an yi wani abu, so ba a samu zaman lahiya ba. So ya kamata mutane su riƙa tambaya al'ummomin da ke zaune wa'annan yankunan da ake samun wa'annan matsalolin na tsaro, su ji shin ya suke kasancewa a cikin halin da ake ciki.
So wannan shi yasa muka shigo cikin wannan shirin mai albarka mu ƙara jinjina ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma shi ministan tsaro, Honorable Dr. Bello Matawallen Maradun. So wannan shine abin da ya kawo mu, kuma cikin ikon Allah za mu ci gaba da bibiyar irin nasarorin da ake samu, kuma za mu sake dawowa nan gidan wannan jarida mai albarka na Alfijir mu ƙara gaya ma al'umma irin nasarorin da aka samu kan ɓangaren tsaro a ƙarƙashin shi wannan minista na tsaro, Bello Matawallen Maradun.